Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci sha Allah za mu kawo muku yacca shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka gaba ɗaya, wato a Sheikh Dr. Qaribullah Sheikh Nasiru Kabara, ya yi zazzafan raddi zuwa ga Wahabiya Salafa 'yan Izala waɗanda suke nuna ƙiyayyarsu ga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda shehin malamin ya fito ya tabbatar musu da cewa fa duk mai ƙin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama to fa sai dai in ya mutu da baƙin ciki, dan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama har abada ba za a dina ba. Inda shehin malamin ya ci gaba da kawo hujjoji da suke nuna halaccin yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacca shehin malamin ya baje malaman Wahabiya Salafa in Izala da ruwan hujjoji akan yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wurin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a wannan guri sananne da ake kira wato a cikin farfajiyar Makka, inda aka haife shi nan yana nan wato a nan gabas da harami. In ka fito daga wajen da ake yin Safa da Marwa, wannan ƙofa za ta kai ita ce ƙofar babu Bani Shebata. In ka fita ba za ta tsaya da kai ko ina wasu gidan da aka haife shi. Yanzu gidan da sun bar shi an mai da shi library, amma kuma yanzu babu shi, babu gidan yanzu. Alhamdulillah dai mun da gidan ana zuwa da aka shiga, akwai wanda har sun san daidai gurin da ma aka haifo shi din, daidai gurin, duk da an rushe ginin gidan an sake ya zama library, amma ainihin dai gurin a misalin bai wuce faɗin kamar faɗin shi faɗin nan ba. Ana iya gane gurin, mun shiga da waɗanda suka san gurin, sun nuna mana gurin. To wannan guri ne wato shi ne maɓuɓɓuga haske ta farko, fitar albarka ta farko. Har alƙiyama wannan gurin ba zai gushe na haske ba. Ko me aka yi, ko me aka baje, ko me aka baje, wannan gurin dai yana nan da wannan hasken nasa. Malai masana tarihi irin su Ibn Battuta, wato sarkin da ya wace duniya, yana bayanin cewa a irin abin da Allah ya masa yawa da shi a yawace yawacin da yake, ya halarci Makka, wanda sai ya dace da cewa a wannan rana a ran maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokaci ya zama sai ya ga an buɗe ƙofar gidan. Idan ran maulidi yayi, al'adar mutanen Makka ana buɗe wannan gida, kowa ya zo ya dinga shiga, mutane su dinga shiga suna birgima a inda aka haifa Annabi alaihi salatu wasallam. Za a bar wannan gida a buɗe tsawon yinin gaba ki ɗaya. Ina cin al'adar da mutanen Makka suka riƙe ta wannan lokaci. Kuma ita kuma Ka'aba sai a buɗe ƙofarta. In dai an ce ran haihuwa ce, wannan nan ba sai wani da wani ba, kowaye in ka zo za a bar ta buɗe ka shiga, saboda taya murna da cewa yau aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ada ce sananniya a gurin mutanen Makka a wannan lokacin, shekara misalin kamar 500 baya. To abubuwa suna cancanjawa, suna cancanjawa har suka zo yadda muke ganin su a yanzu.
والبلد الحرام الذي لا يعضد شجره ولا يختلى ولا
Wanda da abu ne na alfarma, ba wanda zai shiga wannan ɗaki, wannan gidan haihuwar tasa, sai wanda sai dai a maka alfarma. In ka kai a maka, sai a maka, sai ka shiga. Ɗakin ma ba mai shiga sai ma wuta alfarma kamar da ake a yanzu. Amma a ran haihuwar manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗakin abu da yake na kowa ne, kowa ma ya zo shiga.
والبلد الحرام الذي لا يعضد شجره ولا يختلى ولا.
Saboda haka an daɗe fa ana maulidi. An daɗe ana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ne wanda yake wato zan zo a gaba zan bayanin amma za ku ga sama da shekara 1100 ake haɗu a maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda Allah ya jarabe shi da musibar ƙin maulidi, to fa ya haɗu da bala'i. Ya ɗora kansa bala'in da ba gaira ba dalili. Wanda yake da musibar ƙin maulidi da baƙin ciki da shi, to wallahi ba za a na maulidi ba. Sai ƙashinsa ya riɓe ya yi fari a ƙar ana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɓata lokacin ka za ka yi a banza. Gara ka nemi Allah ya shirya ka dawo kan hanya.
البلد الحرام الذي لا يعضل شجره ولا يقتلى خلاه.
Da gari mai alfarma wanda ba a yankar bishiyarsa ba kuma a ɗaso abin wato ciyawarsa.
وهو في عام ولادته صلى الله عليه وسلم وفي شهرها وفي يومها على أقوال العلماء المروية.
An yi saɓani cikin shekarar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma watanta da kuma ranarta a bisa maganganu ababen ruwaitowa na malamai.
والراجح أنها بعيد فجر يوم الاثنين 12 ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه.
Amma magana mafi rinjaye shine cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan huduwar alfajir ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal a shekarar da aka yaƙin giwa wanda suka zo rushe ɗakin Allah, wanda Allah ya kiyaye ɗakinsa, ya kiyaye alfarmarsa.
يا رب صل على الذي لولاه كان الوجود
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا.
طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي
يا مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأرضعته صلى الله عليه وسلم أمه أياما ثم أرضعته ثويبة الأسلمية.
Wato farkon wanda ya rubutu akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani malami ne ana kiransa Sayyidina Shehu Umar, wato Muhammad dan Umar al-Waqidi, Muhammad Ibn Umar al-Waqidi, shi ya fara rubuta littafi akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma wannan bawan Allah wato an haife shi hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana shekara da shekara 250. 250. To idan ka cire shekara 250 a irin hijirarsa a yau, saura nawa ta rage? Shekara nawa ne za mu samu? 1150. To tun daga wannan lokacin ake ta rubuce-rubuce akan ta'ayyid da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan sa an samu wanda suka biyo baya irin su Shehu Al-Hafiz Ibn Kathir, shi ma ya rubuta akan littafi akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da gudunmawa. Shehu Ahmadu Ibn Hajar Al-Asqalani wanda ya sharhin Sahih Bukhari, shi ma da littafi akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 1150 ake wannan abin da ake. Yawan dan tsugurutu ya taso ya ce duk abin nan da ake yanzu ne yau shekara 20 zo da mutane daidai.
سبحان الله.
An daɗe ana samun wilaya, ana samun wilaya, ana samun kusanci da Allah da wannan abin shekara 1000 da wani abu. Musulmi suna samun ni'ima, suna ta samun alkhairi da albarka. Wani ɗan tsugurutu wai yanzu yayi ilimin da ya zo ya koya mutane karatu, yana gaya mana sai abin da ya kamata ga abin da ya kamata.
أربعة صلى الله عليه وسلم أمه أياما ثم أربعة ثويبة الأسلمية.
Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shayar da shi ‘yan kwanaki, sannan sai Butul Aslamiya kuma ta ci gaba da shayar da shi.
التي أعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده صلى الله عليه وسلم ببشرى.
Shi wato a musulunci in mutum zai wa kansa adalci, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi abu ba saboda haka ba za a yi ba, wannan ba hujja ba ne. Ba ka cewa saboda manzon Allah bai yi abu ba ka ce ba za a yi ba. Abinda za ka kafa in aka ce manzon Allah ya hana ai kaza, to shine magana. Annabi ya hana, amma ba Annabi bai yi ba. In cewa manzon Allah dan bai yi abu ba za a yi ba, to da yawa abin da za a rusa na daga musulunci. Manzon Allah ne tara alqur'ani? Ya tara shi? Zamanin sa ba tara shi ba. Shi wa alayhi salatu wasalamu irin wannan kayan da muke saka ya saka, ba ka sa wannan rigar yanzu. Ya shiga jirgin sama, ba ka shiga jirgin sama, ya shiga mota, ba ka shiga mota. Gidan da kake kwana a cikin irin wannan wancan lokacin ne. Ai manzo Allah sallama wato ba ka ce wai dan bai yi abu ba za a yi ba, wannan ba hujja ba ne. Sai in ya ce kada a yi abu. To kuma yanzu gaya mana a ina kuma ce kada a yi maulidin. A ina ce kada a yi?
التي أعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده صلى الله عليه وسلم ببشرى.
Duk hadisan nan tara mana su aka yi. Zamanin sayyidina wato Ramhurmuzi aka tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zamanin sai bai tara hadisan su, bai ce a tara hadisan sa ba. Da san tara su. Wannan ta amfani da su.
Tara mana Alƙur'ani ma ta amfanuwa da shi. Duk ga sunan. Kuma ita sunna wato abu ne manzo Allah ya riga ya gama bayaninta. Ya yi bayanin sunna, ya maganar biɗa. Yace man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Haka ya gaya mana ko a cikin hadisin da Muslim ya rawace shi. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Yadda wato yake magana sunna, sai ya nuna cewa sunnarsa abu ne buɗaɗɗe. Kullum sunnarsa a buɗe take. Ba wanda zai rufe maka ya ce ga iyakacin sunna. Kawai abin da zaka ɗauka shine miƙiyasi, shine idan aka ce ga wani abin da yake an yi shi bayansa, to abin nan ya samu majingina cikin Alƙur'ani da hadisi ko bai samu ba. In dai ya samu majingina cikin Alƙur'ani da hadisi, to wannan sunna ce. In kuma ya zama abin da bai samu fita, bai iya samun majingina cikin Alƙur'ani ko hadisi ba, to wannan sai za a ce masa biɗa. To menene ake yi na maulidi wanda bai samu majingina cikin kitabullahi ba? A haɗu a yi bayanin manzon Allah ɗin, a yabe shi, a faɗi sufofinsa, a faɗi halayensa kyawawa da za a kwaikwaya ta wanda manzon Allah yake so, Allah yake so a kwaikwaye shi, shine mara kyau ɗin. Duk abin da ake a cikin maulidi, abin da Qur'ani ya ce a yi ne. Saboda haka sunna tana ƙofa tana buɗe, Allah bai rufe ƙofar sunna ba. Ya ce tana nan a buɗe in dai ta jingina da kitabullahi da sunnatuhu alaihi salatu wassalam. Biɗa shine abin da aka laluba, aka laluba, aka laluba, aka kasa samu masa mafita. Kuma ina so in gaya wa al'umma a sani wani abu guda ɗaya, wato yawan inkarin abu, yawan inkari, komai mutum ya ce abu kaza ba kyau, abu kaza, yana nuna kuncin ilimin mutum. Yawan inkari kuncin zuciya, kuncin ƙirji yake nuna. Ai malamai wanda suke sa aka ce musu malaman, da wahala ka musu abin da ba za su kawo maka hujjarsa ba, da wahala. In ka zama komai aka ce abu kaza ba kyau, abu kaza, to ƙirjin naka ne dan guntu, ba shi da faɗi. Amma ka shi wajen malaman a gaya maka. Na'am.
A Sheikh Dr. Qaribullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara kenan a yayin da yake ya mayar da yayi mai da raddi ga Wahabiya Salafa 'yan Izala, malaman su wanda suke nuna ƙiyayyar su ga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacca shehin malamin ya kawo hujjoji, ƙarfafan hujjoji da suke nuna halaccin yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da tabbatar musu da cewa fa shi fa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko me za su yi fa ba za a daina ba. Duk mai kin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai dai ya mutu da baƙin ciki, har abada ba za a daina ba. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, ya ba ku kuma ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.